To bari in zo gare ki yanzu, Ummu Kulthum. Kasancewar ki mace ƙwararriya a ɓangaren aikin gona a Najeriya, waɗanne manyan ƙalubale ne mata ke fuskanta a wannan fanni a ƙasar?
Na gode da wannan tambaya da kika yi min, Zara. Tabbas mata suna fuskantar ƙalubale da dama, amma zan so in kasa waɗannan ƙalubalen zuwa gida uku. Na farko akwai harkan zamantakewa. Mata suna fuskantar ƙalubale sosai ta wurin hanyar zamantakewa, kasancewansu su mata ne, kuma an yadda cewa mata suna da rauni, ba za su iya su yi noma da kansu ba. Amma kuma wani abu da yake bani mamaki a nan shine ba dole sai mace ta fita noman fili ta ce za ta ɗauka fatanya ko garma ta yi noma ba. Mace za ta iya ta saya kayan hatsi da ɗan asusun da suke tarawa, ana adashi ai. Za a siya, a sai kayan hatsi, a shiga kasuwa, za ki iya shigan kasuwa ma ke da kanki, ko kuma za ki iya ki ba da a je a siyar miki. To suna fuskantar wannan ƙalubalen, ba su da filin noma. Sannan kuma akan in muka dawo ta al'ada, kamar yanzu misali a arewacin Najeriya, an yadda cewa mata ya kamata a ce su gida suke, su suna kula da gida ne, ba za su fita su yi wannan noman ba, ko kuma ma a ce ba za su iya wannan siya da siyarwan ba, gara mazan ne suka fi fita su yi noman. To abin shine mata yawanci su ne ke kiwo a gida, yawancin mata ana kiwon kajin Hausa, ana kiwon su rago da dai sauransu. To mata kuma ba su da wannan ingantaccen ilimin da za su san yadda za su yi su yi ingantaccen noma ko kiwo da za su yi da ƙalilan kuɗi, ko ma a ce kuɗin gabaki ɗaya ba zai wuce 500 ba, za su yi su yi kiwo lafiyayye babu mutuwa da sauransu. Sannan kuma akwai hanyar na wannan tattalin arziki. Mata suna fuskantar ƙalubale sosai in aka zo ta fannin tattalin arziki. Kamar yanzu maza suke noma, suna siya da siyarwa, kuma ana fitar da kayan abinci. To mata ba su da wannan daman, ko in ce ba su ma sani yadda za su yi noman har su san ina ne za su kai a siyar musu da mahimmanci ko da nagarta. Maza kuma kullum suna fita suna samun wa'annan bayanan a gari, ko kuma kaman a ce bankunan, kaman bankunan masu noma, manoma kaman BOA suna ba da loan ko kuma suna ba da bashi ko grant, duka suna bayarwa. Lallai in kun je wa'annan bankunan za ku ga yawanci maza sun fi yawa. Babu wannan wayar da kan in aka ce za a faɗa ma mata akan okay ana ba da wannan bashin ko kuma ana ba da kyauta akan harkar noma, duk mata ba sa sani saboda kullum suna gida suna kiwon wa'annan kajin. Kuma in kun lura yawanci in mata suka yi wannan kiwon daga ƙarshe su suke ciyar da gidaje. Sai ka ga mace ta yi kiwon shekara ɗaya kazan Hausa, amma in ta tashi ƙila wani buƙata na gida ya taso ko sha'anin biki ko suna, za ku ga in ta tashi sayarwa bai fi ta sayar da shi akan wani 1,500 ba. Kin kai shekara ɗaya kina kiwo, amma kuma daga ƙarshe saboda ƙila lokaci gaggawa ya zo, lokacin amfanin kuɗi ya zo, sai ka sai da shi.
Za mu sake zuwa gare ki.